Jama'a, an yi ɓarna a jihar Kano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jiya jiya da daddare, misalin ƙarfe 2 na dare, aka samu wasu 'yan daba inda suka shigo da manya-manyan makamai. Suna shigowa cikin anguwar Dala suka fara saran mutane da wa'innan makaman da ke hannunsu, wanda take yanke sun samu nasarar kashe mutum uku, sannan kuma sun ƙona gidaje aƙalla sun kai guda 10, sun kwashe mashinan mutane da yawa wanda yanzu haka duka sun tafi da shi. Abin da zai baka haushi, lokacin da wa'innan 'yan daba suka shigo cikin wannan anguwa, ya kamata a ce su ma mutanen anguwa lalle sun iya bakin ƙoƙarinsu domin su tabbatar da cewar sun yaƙi wa'innan 'yan daba. To amma kuma mutanenmu kowa sai ya samu guri ya kwanta inda suka ƙi fitowa. Sai dai wannan ƙin fitowa da suka yi ya daga cikin dalilin da ya sa wa'innan 'yan daba suka samu dama, inda suka yi musu aika-aika mai tarin yawa. Domin lokacin da wa'innan 'yan daba suka zo, lalle kamar yadda mazaunin anguwar ya bayyana cewar sun ɗaga waya sun kira 'yan sanda. To amma jin cewar wa'innan 'yan daba sun shigo da yawa a wannan anguwa, 'yan sanda ba su samu zuwa akan lokaci ba. Domin kun san ko da wani lokaci idan aka ce maɓarnata sun shigo anguwa irin haka, to su fa 'yan sanda kai tsaye in an kira su ba za su iya zuwa ba, dole su ma sai sun tsaya sun yi shiri. To wani lokaci wannan tsayawan su ɗan yi jinkiri su shirin nan su taho, to kafin su zo su kuma wannan masu ɓarna da sauri-sauri sun yi abin da za su yi sun bar wannan guri. To sai aga cewar kamar idan an kira jami'an tsaro ba su son zuwa ne. A'a, ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Kamar yadda su wannan 'yan daban da za su shigo wannan anguwa, ai sai da suka tsaya su ma suka shirya sannan suka shigo. To su ma 'yan sanda dole su shirya su shigo. Domin kowa a sanin kansa ne, ba su ɗaya ba su biyu a jihar Kano da dama 'yan daba sukan fito wani lokaci suna irin wannan faɗace-faɗacen daba ko kuma suna ƙwacen wayoyin mutane, a kira 'yan sanda. Za ka ga da 'yan sandan sun zo, 'yan daban sai su koma kan 'yan sandan suna saran su, su ma a ƙarshe sai ka ji wani lokaci sun kashe 'yan sandan ko kuma an musu mummunan rauni. To shi yasa su ma 'yan sanda idan an kira su sukan tsaya su shirya. Domin wa'innan mutane kimanin 150, ni na san ba su fi ƙarfin mutanen anguwan ba, barantana kuma har ma a ce su fi ƙarfin 'yan sanda. Kamar yadda suka haɗa kai suka fito, kuma mutanen anguwa shawarar da zan ba ku shine lallai ku yi tanajin makami. Domin addinin Musulunci ya yarda da cewar musulmi ya yi tanajin makami ya aje a cikin gidansa saboda irin wannan ranan in ta zo. Domin an san cewar dole watan wata rana idan ana zaman lafiya, to dole kuma sai an samu radda za ta zo ba a zaman lafiya. Yanzu yadda suka shigo cikin anguwan nan, ni na tabbatar su 150 ne akalla suka zo cikin wannan anguwa. Na tabbatar a cikin anguwa a dai jihar Kano zaka iya wata anguwar zaka iya samun matasa sama da mutum 1000. To a wannan lokacin da suka shigo, kuma idan kuka nemi makaman kuka fita, ko mutum 50 ne kuka fita, wa'incan 150 ɗin tunda ba su da gaskiya wallahi ba su tsaya ba, za su gudu. To amma duk lokacin da aka ce irin wannan masu ɓarna sun fito, ku kun ji tsoro ba ku fita ba, to lallai za su yi muku duk abin da suka ga dama. Tunda yanzu irin wannan ɓarnar da suka yi, kamar yadda wannan bawan Allah ya bayyana a cikin wannan faifan bidiyo da za mu saka muku yanzu, lallai sai kun tausaya mutanen wannan unguwa, domin ɓarna ce suka yi mummunan ɓarna wanda lallai an daɗe ba irin wannan ɓarna a jihar Kano ba. Abin da zai baka haushi shine wayannan 'yan daba cikin gari sun hana mu zauna lafiya. Sannan idan mun ce za mu tafi daji inda za mu je mu yo ice a dazuzzuka, ko mu je mu sassaƙo magani a cikin daji, ko mu ɗebo gawayi a cikin daji, ko mu shiga don mu noma a gonakanmu, manyansu sun hana. Da bindiga suna nan suna kama jama'a suna yin garkuwa da su. Nan cikin gari wa'innan sun hana mu suma mu zauna lafiya. To ya kamata mutane lallai kamar yadda 'yan ta'addan nan suke haɗa kai, mu ma mu tashi mu haɗa kanmu. Duk lokacin da suka kawo mana hari, idan waɗancan sa da bindiga sun fi ƙarfin mu, wa'innan masu zuwa da adda da gora ba su fi ƙarfin mu ba. Dole kowane mutum ya karɓi lambar maƙocinsa. Duk lokacin da wani 'yan daban suka zo suka fara saran wani maƙocinka, to kai ma ka ɗauko naka addan ka fito, shi ma wancan ya ɗauko nashi addan ya fito. To matuƙar muka haɗa kanmu a haka, ni na tabbatar wa'innan 'yan daban za mu gagare su, kuma za a wayi gari mu da kanmu mu murƙushe su, ko da 'yan sanda ba su sa mana hannu ba. Amma dai ga cikakken tattaunawa da aka yi da wannan mazaunin anguwa. Allah shi ba mu kariyarsa.
Kwaratula, ya suna malamin?
Sunana Muhammad Salisu Dala.
Ya aka ji da wannan al'amari da ya faru?
Wallahi to gashi nan ibtila'i Allah ya saukar mana da shi.
To Allah ya ƙara kiyayewa.
Amin ya Allah.
Za mu so mu ji yaya al'amarin nan ya faru a wannan dare.
To wannan dai abu ya fara mana ne kamar misalin ƙarfe 2 zuwa 2:40. Muna bacci ba zato ba tsammani sai muka ga 'yan daba sun shigo mana. Aƙalla 'yan daba nan sun fi mutum 150 wanda ba mu san su ba, mu san mu ba, kuma suna shiga gida-gida suka hauro mana, wanda gidanmu ba taɓa hauro mana ba. An zo an same mu, Muna bacci aka hau mu da duka da sara, wanda a sanadin hakan sai da aka kashe mana ɗan uwanmu. Kuma an kwashe mana babura, aƙalla babur huɗu aka ɗiba, ga mota da aka farfasa. Muna ta iface iface ba mu samu wani ɗauki ba, shiru, ba jami'an tsaro, ba kowa, ba makota. Haka suka gama abin da suka yi suka tafi. Suka tsallaka ɗaya makotan namu, sai muka ga wuta ma ce ma take tashi. Gwaran mu a hakan ma ba su sa mana wuta ba, wanda unguwar nan tamu akalla an kona gida ya fi guda 10.
Ka ce ƙarfe 2 dare suka shigo.
Na.
Sun samu kamar wani tsawon wani lokaci suna yin abin da suka
Akalla wannan shigowar tasu 2 zuwa 2:30, sun kai wajen awa 2 suna wannan fitina.
Kuma a unguwar kakaf a wannan lokacin babu wanda ya kira jami'an tsaro a daren?
A irin mutanen da suka zo mana a daddaren sun ce kowa ya ce ɓangare daban-daban ba inda ba su kira jami'an tsaro ba. Don akwai wanda ya zo mana shi ma yana harkar kamar civil defense ne, constabulary, yake ga mana ya zo makafin da a sanar ya samu jami'an tsaro sun kasa shigowa sakamakon ba su da yawan da za su iya zuwa su kawo ɗauki, saboda sun fahimci yaran suna da yawa, sai shine ya zo ya shigo mana da su. Kuma a lokacin an yi komai ma an gama.
Kenan bayan an gama sai suka shigo kuma?
Sai bayan an gama suka Kafin safiya.
A daren kafin safiya? Kuma ba ku shaida ko da mutum ɗaya ba a cikin waɗanda suka shigo muku?
Ai a cikin wanda suka zo din ma akwai masu hijabi, kuma ka san ana cikin tashin hankali, ya zai ka gane mutum?
Mata kenan ko a'a?
A maza ne suka sa hijabi suka ɓadda kama, wanda ma muna zargin cewar ma kamar namu ne ma suna da masaniya ko za a iya gane cikin wannan ɓadda kama.
Kenan ba su bayyana wata shaida da ta sa suka shigo ba, kawai jinsu aka yi sun shigo ba tare da wani abu ya faru ba?
Ai da yake kwana 2 kusan 3 an ce ana rigima, wanda mu ba mu sani ba, labari muke ji kawai. Da daddaren muka ga su mana wannan shigowar, amma dama da ana dan fama da wannan rikice-rikicen kaɗan kaɗan.
Akalla gida nawa aka saka wuta?
Akalla za a iya samun gida takwas ko tara.
Aka sa wuta?
Aka sa wuta har da mota.
Dukiya fa?
Dukiya kuma an yi asarar dukiyoyi, an ibi babura sun fi guda 10, ga motoci guda biyu.
Na ga mota da aka fasa nan gurin.
Akwai mota jiya da aka samu ce.